Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Da'iman Abadan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Dariya na bashi, bai kalle ni ba ya ce ki gode wa Allah da iya nan ma na tsaya ban yi mai gabaki ɗaya ba, sai ki faɗa mata da hujja. Shi yasa nake gode wa Allah da ba ni ɗaya ba ce matarka, kana da wata. Da zarar ka takura ni zan gudu gurin Ummi, ka je gurin uwar gidanka. Ƙura min ido ya yi, hankalina na kan blender, sai ji na ya fita. Sam ban kawo komi a raina ba har na gama abincinmu na zuba a warmer na kai dinner area. Na haura sama, ban san tsautsayin da ya kai ni ɗakin shi ba. Ina shiga na same shi a gadon shi ya ɗaiɗai. Haurawa ne na kwanta a kusa da shi na riƙo hannun shi na ce, "Haidar, ɗan yi min tausa mana, jikina ciwo yake." Ƙura min ido ya yi cikin mamaki don ya fahimci ban san na yi mishi laifi ba ma. Miƙewa ya shiga min tausa ina lumshe idanuna. A hankali barci ya fara fincikata. Sosai na lume a duniyar barci, can kamar a mafarki na ji tausar mu ta rikiɗe wani topic na daban. Buɗe idanuna ne zan yi magana ya wani ɓata rai. Take jikina ya yi sanyi. Wuta-wuta yake aikawa da saƙon shi wanda sam bana cikin yanayi, haka na daure na biye mishi. Abin da na fahimta mugunta yake ji. Haka abin da na lura da shi mugunta yake ji. Dan Allah ka yi haƙuri, na gaji ba zan iya da kai ba. Kin kuma ɓaro wata rigimar. Ya ce min wasa-wasa sai da Aliyu ya min lis sannan ya ce gobe ki sake ce min ina da wata mace. Sai na miki abin da ya fi haka. Matsar ƙwalla nake sosai, ko kallo ban ishe shi ba ya shige banɗaki ya bar ni kwance. Kafin ya fito ya min sabon tijara na rarrafa na shige ɗakina. A raina kuwa na yi da na sanin yi mishi magana, wanka ne na haye gadona na kwanta. Da na barcin gajiya ya gaba da ni. Sam Aliyu ya hana Mamma sakat domin baya ƙasar, amma ya sa an ƙuntata wa rayuwarta. Abinci a wulaƙance ake kai mata, shi ma ba a bata sai ƙarfe 3 na yamma. Ga abincin babu daɗi haka take turawa. Watan mu ɗaya aka neme shi a Abuja lokacin jikin Abba ya yi kyau, don har an sallame shi. A gida ya ci gaba da samun kulawa, ina kwance a ɗaki na Aliyu ya shigo. Zama ya kusa da ni ya ce, "My doctor, me ke damunki? Kwana biyun nan na ga kasala na jigila da ke." Tashi ne na zauna ina kallon shi, shigowar Alam ya katse min abin da zan faɗa. Haurowa gadon ta cikin murna ta ce, "Anti, kaka ya ce wai dukkaninmu za mu tafi Naija." Shi ne amman Anti Marwan ta ce wai ke ba za ki ba sai kin samo min baby a asibiti. Murmushi ne sannan na ce, "Amina, kar ki damu, ki bar dad ɗinki ya tafi ya ci. Ni ma zan siyo miki baby mai kyau irin na baby Habibi." Da sauri ta sauka a gadon, matsawa ne jikin shi na kwanta ina sauke ajiyar zuciya. "Kin ga tashi mu je asibiti, ban yarda da ciwon ki ba. Haba, kusan sati 2 ina hankalce da ke har yanzu ba lafiya." Kamar na fasa ihu haka na miƙe muka nufi asibiti. Da ƙyar na miƙe na sanya doguwar riga da gyalen shi muka fita zuwa asibiti. Gwajin farko aka tabbatar cikin wata 1 da rabi. Tsabar murna da Aliyu yake kamar ya goya ni har muka dawo gida yana ririta ni. Kwana 2 tsakani ya bar ƙasar. A gaskiya ina kewar Aliyu sosai, daurewa nake kar na yi abin kunya. Kowa ya isa headquarter ɗinsu, ko da ya isa headquarter ɗinsu ya fara isa, a nan aka karrama shi. Lokaci ɗaya aka ba shi matsayin major, take aka nuna mishi ofis ɗinsa, tare da ogan shi wani ɗan Yola. Shagali ake ta yi ba iyaka, ko da aka tashi masauki ya wuce. Sannan ya kira masu kula da mamma ya tambaye su ya take, suka ce lafiyar ta lau. Kashe kiran yayi ya kwanta tare da kiran hasken zuciyar shi, mun sha hira babu iyaka sannan muka yi sallama da juna. Tun da Aliyu ya bar Koriya ciwo ya sa ni a gaba. Ammi ta so faɗa mishi ba ni da lafiya, na ce ta ƙyale shi ya gama abin da ya je yi. Don haka ba shi da masaniya ko cikin Alam ban ci wahalar da na ci a wannan cikin ba. Wayyo Allah, za su kashe ni, na shiga uku na lalace, wayyo ni Rufaida. Ni na kashe iyayena, na kashe Fairuz, na kashe ‘yar uwata, na ƙwace mata mijinta, wayyo Allah ku daina azabtar da ni. Abin da mamma take faɗa kenan yau kwana 4 tana irin wannan surutun. Yawaitar ihun ta ya sa su ma suka kira Aliyu suka gaya mishi. Cikin 'yan mintoci sai gashi ya zo har ɗakin da take ya shiga. Toshe hancinsa ya yi saboda yadda ɗakin ke wani irin wari, gabaki ɗaya ta jagwalgwala ɗakin da kashi. Shi yasa yake wari, ga jikinta da ya kwaile. Ta yi baƙi ƙirin, idanunta sun zura ciki, da ƙyar take sauke numfashinta. Wanka ya umarci yaran shi mata ya umarta mata su yi mata wanka, kowa tsoronta yake yi.
Sun kai hannu ta fara ja da baya, sake gwadawa suka yi ta fara musu haushin kare. Abin tausayi, ƙarshe Aliyu shi ya mata wankan. Yana yi yana zub da ƙwalla, gashi ta lalata musu zuri'a. Yana gamawa ta fara haushi da ihu, haka ya ɗauke ta zuwa asibiti. Cikin gaggawa suka karɓe ta aka shiga ba ta taimako. Kwanan shi 5 ya wuce Kaduna, don can suka tura shi, don haka sai ya Usman ya nemi da ya zo gidan shi da zama tunda akwai ɗakuna. Dariya ya faɗa mishi ai suna da gidan da ake ba su na sojoji, amma yana zuwa gidan cin abinci da gaida innarmu. Watan Aliyu 3 a Naija muka zo gida Abba da ke Wuse muka sauka. Gidan Abba da ke Wuse muka sauka, sannan muka kira shi. Dadin Alam, mun iso fa, okay baby. Maman baby, sai na shigo. Dariya ne na ce ka manta ina da 'yar shekara 8 ne, I'm not a baby. Sai dai na haifa maka babies. Ai haka ne fa. Da ina kusa da na ciro bakin da yake faɗan I'm not a baby. Na cinye shi tas. Haha, ai ba sabon abu ba ne don ka cinye min. Wani irin numfashi ya sauke mai cike da kewata ya ce please ƙyale ni ne aiki na cikin salama. Yanzu sai ki sa ni tahowa Abuja ban shirya ba. Murmushi ne sannan na ce ya aiki, ka yi haƙuri ban tambaye ka ba. Alhamdulillah, ya su Ammi da Abba na, suna lafiya? Insha Allahu a gurin ku zan yi weekend ɗin nan. Mun jima muna hira sannan ya katse kiran. Fitowa falo na yi na samu Abba zaune a wheelchair. Abba da Ammi, in ji Dadin Alam, wai yana gaishe ku. Ƙarshen satin nan zai shigo shi ma. Ya kyauta kuwa, ni ma ina son ganin shi kuwa. Dan akwai wasu takarduna a wancan gidan. Ban sani ba ko yana hannun shi, in ji abban shi. Shiru Ammi ta yi kamar ba za ta ce komai ba, can ta fara magana. Baban Aliyu, ni kam ku ba shi shawara ya ajiye aikin sojan nan mana. Ya canza wata sana'a, ni ba na son aikin nan. Kallon ta Abba ya yi sannan ya ce ba zai ajiye aikin ba. Ban sani ba ko idan matar shi ta shiga magana. Mina, ki taimaka mana ko zai ajiye aikin. Sunkuyar da kaina ne cikin jin kunya na ce insha Allah idan ya dawo zai ajiye musu aikinsu tunda Ammi ba ta so. Ni ma ba na son aikin. Allah ya yi miki albarka Mina, mun gode, in ji Abba. Riƙo hannu na Ammi ta muka shiga kicin, aiki muka shiga yi, muna cikin haɗa girki sai ga Marwa da Alam. A tare suka shigo. Nan kicin ɗin ya kuma kaurewa da hayaniya, muna cikin haka Safa ta shigo, a tsanake muka gama abincinmu sannan muka fito. Ina shiga ɗakina na ga miss call a wayata, ina dubawa na ga Aunty Ferry. Murmushi ne na kira ta, hello matar yaya, barka dai. Kukan jariri ya hana ni ƙara jefa mata tambaya, cikin ihu na ce yaushe kika haihu? Me kika samu, mace ko namiji, ya jikin naki? Da fatan kuna lafiya. To, dakta, wanne zan amsa miki duk wannan tambayar fa? Na sauka ɗazun, na sami ‘ya mace. Tsabar farin ciki kamar na shiga toilet na ɗauko bebin. Muna gama magana da ita na zabga wa Aliyu kira. Dafe goshinsa ya yi cikin damuwa ya ce na san da haihuwar amma ba za ki zo suna ba. Sabida don Allah Aliyu ka yi haƙuri ka bar ni na zo sunan kar. Katse kiran ya yi, kwanciya ne abuna, daga nan barci ya gaba da ni. Ranar Juma'a da yamma ya iso Abuja, farin cikin da iyayen shi suka shiga ba na wasa ba ne. Dan kafin ya iso an yi mishi girki ya fi kala 5, duk aikin Ammi ne. Bayan ya yi wanka ya fito sanye da ƙananan kaya. Zama ya tsakar gidan ya shiga cin abinci muna kewaye da shi. Har ya gama sannan na tattara gurin na gyara, sannan na nufi ɗakina na kintsa kaina. Ina cikin haka sai gashi. Na ba wa kowa oyoyo amma ke ban baki ba, me kike buƙata? Zama ya bakin gadon, ni kuma na zauna kan stool ina kallon shi. Na ce kai nake so. Na faɗa mishi, dariya ya miƙa min hannu, miƙewa ne tare da miƙa mishi hannuna. Na ce ina son abubuwa a ciki har da sadaukarwarka. Riƙe hannuna ya yi na zauna a cinyar shi ina shafa fuskar shi zuwa wuyan shi ya ce me kike buƙata Mina? Idan na faɗa maka za ka iya barin abin? Matuƙar bai fi ƙarfina ba zan bar shi. Girgiza kaina ne sannan na ce to kar na faɗa maka fa ka ce a'a. Ba zan ce haka ba. A hankali nake ja mishi rai har ta kai da mun buɗe shafin ƙauna, ban faɗa mishi ba sai da na ga ya nutsu da ni sannan na faɗa mishi. Ƙura min ido ya yi har zai sauka a gadon na riƙo hannun shi cikin sanyin murya na ce kar ka manta alƙawari kai mun kuma ya dace ka cika shi. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya wuce banɗaki. Dafe goshina na ina jin ba daɗi, watsa min ruwan da ya dawo da ni duniyar da na je. Fulo na ɗauka tare da wurga mishi ina tura bakina gaba. Amma na san ba ke ce kika yi tunanin na ajiye aiki ba sai dai. Wata katuwar hararar da na wulla mishi bai san lokacin da ya fashe da dariya ba, yana nuna ni. Ai kuwa na ɗauki fulo muka shiga zagaye ɗakin ina muƙa mishi.
Dariya ya yi sannan ya ce, "Okay, zo ki mi zo na." Dariya ya sannan ya ce, "Okay, zo ki dake ni, ga ni nan," ya ce min yana zubewa a gadon. Ni ma bin shi ne na kwanta ina haki, sannan na ce, "Allah da gaske Ammi ba ta son aikin soja nan naka. Ban so gaya maka ba amma gashi na faɗa, please my hero, ka haƙura da aikin. Ka riƙe kasuwancin Abba tun da ka ga jikin shi yayi nauyi." Jan hanci na yi cikin murmushi sannan ya ce, "'Yan mata na, kar ki damu. An gama magana, ba dai aikin soja ba ne, to na bari." Ƙara wayar shi ta yi lokaci guda ya dira a gadon ya fita, bai kuma dawowa ba sai dare. Bai iya cin abincin dare da na gabatar mishi ba, zaman da ya yana kallon iyayen shi ya fahimtar min da yana da magana a bakin shi. A hankali na bar falon. Kamar ni yake jira na tashi ya ce, "Abba, Ammi, na san Madam Rufaida ta zalunce ku, musamman Ammi. Ke kan tsakani ta shiga, amma don Allah ku yafe mata. Abin da ya sa na yi alamar Mina ta tashi, Madam ta zalunce ta fiye da kima, don har kashe mata babanta ta yi. To ita ba zan mata dole ba don ta yafe mata, amma zan tuna mata da girman yafiya. A'a, kar ka sanya ta damuwa. Kaga ba ita ɗaya ba ce, kuma ba a son mai ciki shiga damuwa, ka ƙyale ta mu je asibitin." Faɗin Abba. Sun shirya zuwa asibitin da za su tafi ba su faɗa min ba, ganin ba sa son zuwa na ni ma na rufa wa kaina asiri na zauna abuna a gida. Tunda babu dole, me yayi zafi shi kuma ba wuta ba. Na gyara kwanciyata a gadona. Ina jin Safa tana mishi magana cikin yaren Latin a kaina, ya ce, "A'a, ƙyale ta, babu inda za ta ta huta a gida." Abinka da mai ciki tuni na cika na yi dam, ƙiris nake jira na tarwatse, sai Allah ya taimaka babu wanda ya gigin shiga harkata, dan ma bana basifa. Ina jin tashin motarsa har suka fita daga gidan, ajiyar zuciya na sauke, dan har ga Allah bana son wani abu ya kuma nisanta ni da Aliyu. Sun isa City Hospital har ɗakin da suka samu halin da Madan take ciki. Tsoro ne ya kama Ami, ta koma bayan Aliyu ta ɓuya, don baki ɗaya Madam Rufaida toyewa ta yi baƙi ƙirin. Tana kwance bakin da buɗe sai gurnani take na tsabar wahala. A hankali Aliyu ya ciro Ami daga bayan shi, Abba ya riƙe hannunta cikin ƙarfin hali ya ce, "Ruƙayyatu, ki je ki ganta, ita kaɗai ce miki a duniya. Kuma ‘'yar uwarki, ki je ki ganta ki kuma yafe mata. Haƙƙin mahaifanku ma ya ishe ta." Kuka Ami take sosai har ta isa gaban gadon tana kallon ‘yar uwarta abokiyar tagwaicinta. Ta ce, "Me yasa kika zaɓi wannan rayuwar sama da komai? Kin kashe iyayenmu, gashi kin cutar da ni, amma ba komai dan na yafe miki." Tana faɗa haka ta bar ɗakin baki ɗaya. Haka Abba ya mata addu'a tare da yafe mata. Haka suka bar Madam Rufaida a cikin mugun hali. Karyawa ake amma banda Ammi da take juya cokalin, ƙarshe miƙewa ta ta bar abincin, ko loma ɗaya ba ta yi ba. Ni ma miƙewa ne na bi ta ɗakin da na same ta ta kifa kanta tana kuka sosai. "Ammi," na kira sunanta. Ɗagowa ta yi, nan na kura mata ido na ce, "Ki yi haƙuri idan wani abu aka miki." Miƙa min hannu ta na zauna kusa da ita, cikin ƙarfin hali ta ce, "Don Allah ki yafe wa Rufaida abin da ta yi miki. Wallahi shi ne yake damuna." A hankali hoton abin ya shiga bin idanuna, rintsa idanuna ne a hankali na ce, "Ta ɓangare na na yafe mata, sai dai tsakaninta da mahaliccinta." Da sauri na miƙe tare da barin ɗakin, ƙwalla ne ya zubo mata. Ta rasa ina za ta da tarin kunyar abin da Rufaida ta yi. Bayan wata guda Aliyu ya ajiye aikin shi, gashi lokacin ciki na ya ƙara girma. A wannan lokacin Aliyu ya takura min da hidimar shi. Ganin duk lokacin da ya neme ni sai na wahala ya sa na tuntuɓi Ammi da maganar matar shi Kausar. Kewaye-kewaye ne mata har ta fahimci hujjata na sanya dawo da matarsa. Bata ce min komai ba sai ma zuwa ta ta samu Abba da magana, shi ma goyon baya na yi. Babu wanda ya tanka wa Aliyu dan bai sani ba. Ban taɓa kawowa a raina abin da na yi zai iya haifar da matsala ba. Haka Ami ta je Maiduguri ta dawo da Kausar da kuma Safna da Safina tare da 'yar Aliyu Ihsan. Bayan zuwansu da farko babu matsala, sai daga baya Ihsan ta fara tsiro da halinta. Inda za ta na muzanta Alam a gaban kowa ko kuma ta yi ta ture ta. Sam ni ban koya mata faɗa ba, asali ma ba na son faɗa. Dama Aliyu ya faɗa min da cewa kin shiga kin fita an dawo da Kausar. To ni ba zan taɓa shiga duk abin da ya je dawo ba. Abin da ya faɗa kenan, ni kuma na amince da hakan sosai yarinyar ta takurawa Alam. Abin ya damu Safa da Marwa. Take tana da zafin kai, ai kuwa tana zaune Ihsan ta yi abin a gabanta. Ita kuwa ta jawo ya caji ta tsula mata guda uku a bayanta. Ihun da ta fasa ya sa ni fitowa cikin tashin hankali na ce, "Marwa, lafiya me ta yi?"
Tallacen malama, ki rufe mana baki, kin wani shigo cikin family za ki raba su. Koyaushe aka gama yawon karuwa. Shigowar shi gidan ya sa ta haɗiye maganar ta tana zaro idanu waje. Shigewa ya bai ciwo kowa cikan ku ba. Hakan ba ƙaramin tunzura zuciyar Marwa ta ba. Cikin masifa ta ce, "To da kike zaginta, ita ce ta sa a dawo da ke, ai gwara ita ta fi ki daraja da kima tun da gashi nan ta sa an dawo da ke, kuma a haka kike kiran kanki family." Tana gama gaya wa Kausar magana ta ja hannun Alam ta shige abinta. Kicin na koma abuna, kai zaman gidan ba daɗi wallahi, dan Aliyu ya zuba mana ido. Gasa Ammi sun tafi Umara. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.